Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam. Barka da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa cikin cigabar karatun tafsirin Alkur'ani mai girma tare da Shehin mu Shagoni Haru Gashuwa. Wannan karatu shine zama na 28. Fatan za a yi sauraro lafiya. Masha Allah.
Sannan mun ji su ma kafirai, kafircinsu da suke yi, wato shi ma yakan tafi kashi-kashi. Wasu sun yi zurfi a kafircin gaba ɗaya, wasu da suka kafirce sun tsaya iya kafircinsu, wasu kuma da suka kafirce sai kuma suke so kowa ma ya kafirta kamar da su ma suka kafirta. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Sun yi burin kuma musulman ku kafirce wai kamar da suka kafirce a zama ɗaya. To Allah ya nuna mana cewa su ma suna cikin wasu duhu hawa-hawa, har ma muka kasa muka ce akwai zulmatul itiqad, akwai zulmatul qawli, akwai zulmatul fi'l. To haka dai Allah ta'ala ya taimana bayani a jiya. Sannan ƙarshe Allah ya ce mana, ya nuna mana cewa duk ibada da ake ba wata ibada da take ƙarar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi Allah mawadaci ne daga ibadar masu ibada. Ba wata ibada da za a ce Allah yana ƙaruwa da ita, babu ita. Sai Allah ya ce ba kwa ganin shi Allah wato halittun sammai bakwai da ƙasai bakwai ma suna masa tasbihi. Sannan ga tsuntsaye su ma suna yi wa Allah tasbihi, in sun tahi sukan baje fuka-fukansu kuma su matse shi. Sannan sai Allah ya ce duk wata halitta tana wa Allah ibada, kuma tana wa Allah tasbihi, tana wa Allah irin tsarin yadda Allah ya tsara mata ibada. Sai Allah ya ce ya san ibadar kowa, ya kuma tasbihin kowa. Sai Allah ya ce shi Allah masani ne da abin da baya suke aikatawa. To sai muka ajiye an ci gaban karatunmu a yau. Sai Allah ta'ala ya ce walillahi mulku samawati, yana ga Allah mulkin samai bakwai gaba ɗayansa na Allah ne. Wal ardi, haka mulkin ƙasai bakwai duka na Allah ta'ala ne. Kaza'inul madari, haka nan yana daga mulkin samai da ƙasai ɗin. Sai mala ya ce kaza'inul madari, haka taskar ruwa ma tana hannun Allah. Allah shine mai sauke ruwa ya jika duniya kuma a sa amfani kuma a samu. War riziki, sannan sai Allah ya ce, malam ya ce kuma haka arziki ma duka yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan bati, haka tsirai, shukan da zaka yi ya fito, shi ma yana hannun Allah ta'ala. Wannan duka yana nuna ne, yana nuna a gane kudura da iko na Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce wa ilallahi masiru, kuma makoma tana gurin Allah ne, zuwa ga Allah ne ake komawa gaba ɗaya. Sai Allah ya ce
ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يولف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء ماء وينزل من السماء من جبال فيها من برد ويصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Allah ta'ala sai ya ce waccan ayar da muka fito daga ita, walillahi mulku samawati wal ardi, a ɗan rage sautin yayya. Walillahi mulku samawati wal ardi da ya ce kenan kaga idan mutum yana neman mulki a gurin wa zai nema? A gurin Allah. Kuma wajen neman mulki, ɗan uwa, kar ka bari wani abu da zai taɓa imanin ka ya shigo. A'a, ka nemi mulkin ta hanyar halas.
Gaske.
Ka ba Allah zaɓi. Idan alkhairi ne Allah ya baka, in ba alkhairi ba ne Allah ya musanya maka da mafi alkhairi. Wannan shine ka'idar duk abin da zaka nema. Sannan kuma ka roƙi Allah ya sa albarka a ciki. Shi ya saka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya nemi mulki, yana gaya wa baffansa Sayyidina Abbas radiyallahu anhu, yake cewa, ya ce in ka nemi mulki ka samu, to Allah zai barka da dabararka. Amma in baka nema ba, ka yi haƙuri, Allah ya baka shugabancin jama'a, to sai Allah ya taimake ka.
Gaske.
Kula da wannan sosai. Amma muddin ka sake kai ka nema, ko ta halin kaka kai dai sai ka yi mulki, to sai ka ga Allah ya bar mutum da dabarar shi. Da wanda za mu gane cewa in ka kula mafi yawan waɗanda suke jagorantar jama'a, shi ta sai ga sun kasa gano ina zaren ya kulle, saboda mafi yawa ba su tsaya an nemi su zo a ba su ba, su suka zaƙe wajen nema. To wannan ɗin mu sassauta shi, zaƙewa wurin nema ɗin yana kawo mutum matsala.
Allah.
A su bayan Allah a da, idan aka ce musu ga mulki ma gudunsa suke. Akwai wani bawan Allah ya ce zai nemi aure, amma kafin ya nemi aure zai yi shawara da mutum 100. In yi shawara da mutum 100, zai nemi shawara kowa ne akan ya zai aure, wa ya kamata ya aura. An ce ana nan sai shawararsa ta ƙare akan mutum 99, kaga saura ɗaya. To da daddare sai yanke shawara, ya ce gobe in ya fito duk wanda ya fara haɗuwa da shi kowaye, to da shawararsa zai amfani kawai. Shikenan gari na wayewa, da ya fito wanda suka fara haɗuwa da shi sai haɗu da wani mutum da tsamo kara a jikinsa akan dokin kara yana ta sukuwa, kuma babban mutum ba yaro ba. Kaga wannan kawai ya haɗu da kamar mai taɓin hankali kenan ba. To kuma shi ce ya yi alkawari wanda ya fara haɗuwa da shi da shi zai shawara. Kuma Allah ya haɗa shi da mai taɓin hankali. Sai ce to amma tunda alkawari ne dole zai je nemi shawara. Kawai sai je tare gabansa yana kan dokinsa na kara yana ta sukuwa. Sai ce bawan Allah, kaji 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 alkawari da ne kuma na fito Allah ya haɗa ni da kai. Ya ce to aure kake so ka yi? Ya ce eh. Sai ya ce ka auri jar zinariya ko ka auri farar azurfa. Sai ya ce gafara kada doki ya buge ka. Kawai sai su kwana dokinsu na kara, kawai sai ya tafi. Mutumin da ya tsaya kama baki ya ce ai kaga kuma damun akwai alamun haka zai faru tun da mutum akan dokin kara ba yaro ba ga tsomo kara, kaga akwai alamun yamun rashin hankali. Amma ina neman shawara ya kama magana jar zinariya da farar azurfa kuma gafara kan doki ya buge ni. Sai ya ce to amma bari in je in same shi daidai da haka ya warware min wannan bayanin, ban gane ba. Sai zai sha gaban sai ya ce bawan Allah, ban gane bayanin naka ba, aure muke magana fa, kana mun magana jar zinariya. Ya ce i. Ya ce ma'anar jar zinariya, ya ce in zai yi ka auri budurwa, ita ce jar zinariya. Ya ce in dai kana da hali ka auri budurwa, ɗaya kenan. Sai ce na biyu da kace kuma farar azurfa fa, sai ce ina rufin in baka samu budurwa ba to ka auri sauta gawawa, ita ce farar azurfa wadda ta shiga gidan miji bata daɗe ba, aka yi rahin sa'a mijin wawa ne ya sake ta, to kai sai ka aure ta, ita ce farar azurfa. Sannan kuma na ce gafara kada doki ya buge ka, sai ce ina nufin ne kar ka auri matar da ta fito daga gidan mijinta ko mutuwa ko rabuwa ta zo da 'ya'ya da yawa. To na in ka aure ta kullum duk alherin da kamata za ta ce ayya ai da baban suwanin ne da ba haka ba. Ya ce to shine ma'anar gafara kada doki ya buge ka. Sai ya ce har ya tafi ƙara dawa ya tare shi, ya ce kai a haka duk wanda ya ganka zai ɗauka mahaukaci ne, amma kuma maganganunka na ilimi ne.
Sai ce wallahi ni ba mahaukaci ba ne. Ya ce ni ne babban malami a garinmu. Ya ce alƙalin garinmu ne mutu, shugaba na garin. Da ya mutu sai na ji ana shawarwarin cewa ne za a ba wa shugabanci. Sai na ji ta ko'ina shawarwarinsu yana so ya cewa kawai ne za a ba shugabancin garin. Ya ce to da in ji haka shi ne sai na ce a wannan ba zai yiwu ba. Shi ne ya ce sai na shiga hauka ta gangan. Kaga ai ba a kawo mahaukaci a bashi mulki ne ko? Ya ce yanzu duk sun ɗauka ni na haukace ne. Saboda haka yanzu ina jira sai na ji an naɗa wani. In na tabbatar an naɗa wani ya hau ya kama aiki, to sai in sauke wannan tsamo karan, in bar dokin kara, in dawo cikin jama'a in ci gaba da karantarwa ta cikin 'yan uwana talakawa. To kaga fa wannan gudun me yake? Gudun mulkin yake. Kujera ce mai girman gaske amma sai yake gudunta. To saboda haka mulki ba akwai guba a cikinsa, he ka kula. A wasu malamai suka ce alƙali Iyad yana da ɗa, sai fuskanci kamar ɗan yana son kujerar tashi. Sai ce to yanzu ka bari duk lokacin da Allah ya mun cikawa, in aka mun sutura aka binne ni, ya ce ka koma ka tauna kabarin. In ka tauna kabarin sai ka duba, in ka gani kalau shikenan, sai ka zo ka nemi kujera. In ka ga aka san haka kuma sai ka wa kanka hukunci. Bayan ya yi wafati an yi suturarsa an binne shi, dan sai je buɗe kabarin. Da ya buɗe kabarin sai ga wata ƙatuwar kunama a jikin shi, ta riƙe shi ta wajen goshi haka. To sai ya rufe. To shine daga baya a mafarki sai yake a ru'uya sai yake ganin shi, sai ya tambaye shi ya ce baba ga abin da na gani. Sai ya ce ba ni da matsalar komai ni da Allah. Ya ce amma wannan kunamar da ka gani, ya ce wata ran ne ina kan kujerata ta alƙalanci, sai aka kamun shari'ar Bayahude da Musulmi a gabana. To suna rana, dukansu suna rana a tsaye. Sai na ɗan nuna wa musulmin alama ta ido cewa ya ɗan shiga inuwa ya bar Bayahudan a rana. Ya ce wannan kaɗai ce matsalar da kaga har an turo kunama ta kama mun kan goshina. Ka ji ba? To shi yasa su bayan Allah, kaga yanzu wannan adalci ne ai sun yi. Shi ya rubuta hashafafa. To amma kaji yadda suke. Shi ya saka in aka ce mulki akwai guba cikinsa mai yawan gaske, sai ka bi a hankali, kai haƙuri jama'an su neme ka, to sai Allah ya taimake ka. Amma in dai ka zaƙe to akwai matsala a ciki. Shi yasa a nan Allah ya nuna cewa da mulkin samman da na ƙasan duk nashi ne. In zaka nema kawai nemi gurin Allah, na me sai ka je ka yi tsafe-tsafe, ka je kai ta tsafi, kana bin bokaye, kana bin ina ne, ka tafi Indiya ne, ka tafi China ne, ka je ana ta maka tsafe-tsafe akan wannan kujerar ta mulki wadda gaba ɗayanta in ka hau shekara 8, in ka sauka daga 8 ne shikenan ba za ka ƙara dawa kanta ba. Ka lalata imaninka da ibadarka da shekarunka da za ka yi kila wajen 80 ko 90 Allah ya maka albarkarsu akan ɗan kujerar da za ka riƙe ne shekara 8, ka dawo ka lalata imaninka da wasu abubuwanka. Ya kamata mu ringa nazari a cikin rayuwarmu. Duniya ba komai ba ce.
Na.
To shi ya saka a nan sai Allah ya ce a kula nashi ne, shine mai bayarwa. Sannan sai Allah ya ce alam tara, shin baka gani?
Na.
Baka sani ba annallaha, cewa lalle Allah yuzji sahaban, shine yake tafi yake koro da gajimare, yuzji a koro da abu. Anan sai zama sahaban din shine maf'ulun bihi, ay yusqihi bi rifqin, shine yake koro da gajimare a hankali. In ka gajimare a sama yana tafiya, to Allah ne da ƙudurarsa da iradarsa yake tafiyar da gajimaren. Kawai in damuna ta yi ka ringa ka kula da gajimare, za ga yana tafiya ko? To wannan tafiyar tasa akwai aya, akwai darasi a ciki. Za ga shi kaɗai yake murgina yana tafiya, to Allah ne yake tafiyar da kayansa. Yanzu ji sahaba. Sannan sai Allah ya ce suma yuwallifu bainahu, sannan sai taro tsakanin gajimaren, gajimaren da ya yamma da gajimaren da yake gabar da na kudu da na arewa da na tsakiya. To.
To summa yuwallifu bainahu, sai ga Allah ya taro tsakaninsu, ya dimmu ba'adahu ila ba'adin, sai ya haɗo ga jamaren arewa, sai a haɗa shi da na kudu, sai a haɗa su ɗaya. Sannan sai a haɗo ga jamaren yamma da na gabar, su ma sai a haɗa su guri ɗaya. Shi yasa wani sa sai ga jamaren sun haɗe, in a gabar ne sai ga sun haɗe sun lulluɓe gabar ɗin, sai ka ga alamun kamar hadiri yana so ya ƙarfi. In yamma ne ma haka sai ga sun rufe yamman. In rana tana yamma ma sai ga duniya ta yi duhu, saboda an haɗo gajimaren har ƙarfin siyasa ya rufe hasken rana. Haka in a tsakiya ne ma ranar tana tsakiya, to in aka haɗa gajimaren a tsakiya cif sai ya game, sai ga ya rufe ranar, sai ga duniya ta yi duhu. Haka ne ba? To shine a nan ya ce fa yaj'alul qita al mutafarriqa, wannan yankakkun gajimaren na daban-daban din sai Allah ya ringa hada su qita, yanki yanki.
Gaske.
In ya hada su guri ɗaya shine sai ci qita'atan wahidatan, sai ga hadiri ya cure guri ɗaya ya zama a dunkule. Sannan sai Allah ya ce summa yaj'aluhu, sannan sai Allah ya sanya shi, ya ja'aluhu rukaman, sai ya sanya shi shim, shine rukaman, sai ga ya haɗe shim girm haka lokaci ɗaya, shine rukaman. Ba'dahu fawqa ba'din, sai ga kuma har an yi shi hawa hawa, sai ga wannan gajimaren ya kutsa yayi sama, sai ga wani ya zo ya shiga cikinsa, wani ya hau sama da shi, sai gajimaren yana shiga cikin ɗan uwansa, wani saman wani haka, rukaman kenan. Sai ce fataral wadika, daga nan in Allah ya so yayi ruwa kawai sai ga fataral wadika, sai ka ga ruwa yana sauka. Almadara shine wadika, ya khuruju yana fitowa min kilalihi, daga mafitarsa, daga cikin shiga jimaren kawai sai ga ruwa yana sauka min kilalihi. Wa yanzilu, sannan sai Allah ya saukar minas sama'i, daga saman, min jibalin, daga duwatsu na kankara, shine jibalu a nan, ba dutse na haka ba, a jibal a nan na kankara da yake cikin wannan gajimaren akwai duwatsun kankara na ruwa da aka sa a ciki. Fiha a cikin ta ya ce fis sama'i, cikin saman, shine badalin wancan bi adatin jar, ma'ana min baradin, akwai dutse na kankara na sanyi kau a ciki, kankara ce a ciki, duwatsu duwatsu. To wannan kankarar in ta taho akwai inda take fadawa sai ta baje, akwai rariyar da Allah ya tanada, in ya fado sai ya baje, in ya baje sai ringa saukowa, sai gan shi ‘yan ƙanana ƙanana. Ba da wannan shirin da Allah ya cikin ƙudurarsa da iradarsa ba, inda yadda wannan ƙanƙarar take kamar dutsen za a sake shi ya taho, in ya zo duniya ita adi zai. In ban manta ba wata shekara an taɓa yin irin wannan manya-manyan ƙanƙarar ai, wanda ya ringa fasa kwanuka, ya ringa fasa, yana ta'adin abubuwa da yawa. To Allah ne yake nuna ikonsa. To shine ya ce a cikin wannan dutsen, dutsen na kankara ne, kuma min baradin ga sanyi, ai ba'dahu shashinsa da sanyi kuma. Fa yusibu bihi, Allah ya ce in ya ga dama sai ya sauko da wannan kankarar sai ta shafi man sha'u wanda yake so. Sai ka ji an ce wani hadiri ruwa ya kashe shi a jeji, ko kuma ka ji an ce kankara ta faɗo ta ƙone wuri kaza da haɗe da wasu abu a ciki na sanyi da wasu abu kamar azaba. Shine Bahaushe yake cewa aradu ta faɗa wuri kaza. Hadiri ne kawai, kankara ce in gaya ma, iko ne na Allah ta'ala. Sannan sai Allah ya ce fi yusibu bihi man yasha wa yasrifuhu, kuma sai ya kautar da hi man yasha ga wanda yake so, ya daura wanda yake so, ya kawar ga wanda yake so, duk yana son kayan shi. Ya kadu sana barkihi, sai Allah ya ce ya kadu yana kusa, ya karabu sana barkihi, haskawar walƙiyar cikin hadirin. Idan aka yi walƙiya, to wannan walƙiyar sai Allah ya ce yana kusa da yazhabu bil absari, kamar ya kashe idanun masu kallo. Idan walƙiya ta kai walƙiya, lokacin da ta walƙa ta koma ɗin nan, za ga idan ka baya kallon komai.
Na. Na.
Sai bayan 'yan sakanni tukun sai ya kuma ido ya dawo normal. Ai haka ne ko?
Na'am.
To shine ma'anar ya kadu sana barqihi, hasken wannan walƙiyar yana kusa da ya zahabu bil absari, ya tafi da gannan mutane.
Allah akbar.
Annazira la, duk wanda yake kallon wannan walƙiyar, to in ya haska, in ya za a kalli walƙiya, to ƙarfin walƙiyar yana tafiya da ƙarfin ganinka. Komai ƙarfin ganinka sai ga walƙiyar tana so ta tafi da idanun. Ya zahabu bil absar annaziratu lahu ay yakdifuha, kaman ya kashe ma ido. Ina ba ta muna ganewa. To shi ya saka a nan kaga ashe kenan wannan ma wani tanadi ne na Allah na kayan aikinsa. Gashi ba idanunka suna gani ba ba sa gani ba, amma in walƙiyar ta buga sai ya game, sai ga yana so ya tafiyar da idan mutum. To wannan duka wai iko ne na Allah ta'ala. Sai Allah ya ce yuqallibu Allahu al-laila. Kuma ku sani Allah shine yake juya dare.
Na'am.
Allahu Allah nan kaga yuqallibu Allahu fi'ili ne da fa'ilinsa, sai kawo maf'ulun bihi kuma awwal da sani. Kaga ya ce yuqallibu shine fi'ilin, Allah ismul jalala a nan shine fa'il. Allah shine mai yi cikin ƙudurarsa da iradar shi. Kuma mu kula, aka ce Allah yana yi, aikinsa ya bambanta da na halitta. Yadda kake yi ko nake ba haka na Allah yake ba. A'a, shi nashi siffarsa ce, shi ya sanya yake juya abinsa. Yasa sai malamai su ce daga ƙudurarsa da iradar shi. Yuqallibu Allah, Allah shine yake jujjuya. Kaga ba kallaba ya ce ba, mu kula, bai ce kallaba ba fa, a'a, yuqallibu aiki ne na yau da kullum. Saboda shi fi'ili mudari'i yakan ɗaukan hadiri, yakan ɗaukan mustaqbali.
Gaske.
Amma shi madi shine yakan ɗauki madi ya wuce kawai. In aka ce kallaba ya wuce. Amma in ya ce yuqallibu fi'ili ne mudari'i, hadiri, mustaqbali, duka biyu ana cikin yi da wanda za a yi shi nan gaba duka. To kullum shi yasa Allah yake wa kansa kirari a wani guri, ya ce kullu yawmin huwa fi sha'an.
Gaske.
Shi Allah kullum yana cikin sha'anin bayinsa ne kawai. Allah abun godiya.
Gaske.
Yuqallibu Allahu al-layla, sai juya dare, wannan hara da yini. Ai ya'ti bi kullin min huma badal al-akar, sai ya kawo da kowanne daga cikin su ya zama canjin dan uwan shi. Yanzu kaga muna cikin dare, yanzu dutin na dare ne, yanzu dare ya karɓi duti. To ana nan zuwa an jima, bayan wasu awanni kuma sai ga dutin dare ya ƙare, sai dare ya ba da guri, sai kuma yini ya zo, sai a ce yanzu rana ce. To dutin kuma yanzu na rana ne, rana ya karɓi duti, shine yake aiki. Shi ma sai ɗebi awanni. In ka kasa awa 24, in ka kasa biyu kenan, dare yana da duti na awa 12, yini ma yana da duti na awa 12. In kuma lokacin da ake ɗiban wani a ƙara a cikin wani ne, to takan yiwu dare ya ɗauki awa 14, sai a bar wa yini awa 10, ko a ba wa yini awa 14, sai a ba wa dare kuma awa 10. Duti duti ne abin. To na canjawan, a ce dare je kaka yi, yini ka kauce, yini kauce, dare ya shiga, dare kauce, yini ya shigo, wannan jujjuyawar taƙalib ɗin yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Ko mala'ika bai sanya abin yake ba.
Gaske.
Kawai ya shirya kayansa, shi yake jujjuyawa cikin iko nashi, cikin iradarsa da ƙudurarsa. Kawai sai ga abin, sai ga abin yana yiwuwa. Shi ne ma'anar yuqallibu Allahu laila wan nahar. Sai ya ce inna fi zalika, lalle a cikin haka, a tafiyar dare da dare a kawo yini, a kautar da yini a kawo dare. Kaga wannan Allah ya ce lalle, sai da ya kawo inna falitauki, inna fi zalika, lalle a cikin haka, la ibratan. Allah ya ce wallahi akwai aya a ballura cikin wannan takalib din, dalala, akwai dalili mai shiryarwa na gane kaɗaitakar Allah da ikonsa.
Na'am.
Sai ce amma ba ga kowa ba, li'ulil absar, sai ga masu hankula. Al absar ma'ana li ashabil basair, wanda suke da hankali mai yawa mai kaifin gaske, ala qudratillahi ta'ala, Wanda zai kai su su gane iko na Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah ya ce:
والله خلق كل دابة من ماء ومنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على أربع ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء.
Allah ta'ala sai ya ce wallahu Allah. Har yanzu dai Allah yana ta nuna mana ikonsa ne. Ya zama muna tare da wannan ayoyi yan uwa, kuma mu ringa tadabburin su. Qur'ani na son tadabburi, jujjuya abu. In ana gaya maka ka ringa dogon nazari a cikin shi. Wannan shine ilimin, shine karantarwa. Yanzu dukkan mu gaba ɗayan mu nan da mu da ku duka muna karɓar wani ilimi ne daga Alƙur'ani mai girma. Yana ba mu wani ilimi, yana koyar da mu mu san ƙudura da irada ta Allah ta'ala, kuma mu san shi Allah. Kaga dai da yake gaya mana yadda yake jujjuya dare da yini ba, yanzu mun ilmantu a can. Sannan kuma wani ilimin da yake so ya ƙara ba mu a nan, halittu, daga halittu kuma za ka gane ilimin Allah daga halittu. Yanzu kaga a halitta, kowace halitta kalarta daban. Ina ba ta muna ganewa. Kowace halitta sai ga kalanta daban. Naka ce kalan 'yan adam, zai kawai 'ya'yan adamu daban. A 'ya'yan adamun ma sai aka yi jinsi biyu, akwai jinsin mata da na maza. Ai haka ne ko? Ɓangaren mata daban, ɓangaren maza daban.
Gaske.
Yanzu inda za ka haɗa halittu, waɗannan maza ne, a gefe ɗaya kuma aka ce waɗannan mata ne, amma sunansu kuma duka 'ya'yan Adamu.
Gaske.
To amma da ka kalli ɓangaren maza sai ga yanayinsu daban. Haka kuma in ka juya ka kalli ɓangaren mata, su ma sai ga kalansu daban.
Gaske.
Muna gane wannan? To in ka dubi ɓangare guda biyun, kowanne kalansu daban. To haka kuma inda za ka zo kuma ka shiga cikin mazan, su ma sai ka yi tafi da kaloli daban-daban.
Gaske.
Da Allah ka ji iko na Allah. Yanzu ɓangare biyu ne, maza mata. To ɓangaren maza ga su a tare, ka kalle su sai ga daban suke. In ka kalli mata sai kuma kalansu daban. Ba zai ka haɗa mazan nan da matan nan ka ce irinsu ɗaya ba. Kowane irinsa daban. To haka kuma yanzu idan ka dawo cikin mazan, su ma ka shiga kawai sai ka ringa fidda kaloli daban-daban.
Gaske.
Sai ga wannan gajere ne, sai ga wannan kuma dogo ne, sai ga wannan mai jiki ne, sai ga wannan siriri ne, sai ga wannan fari ne, sai ga wannan kuma baki ne, sai ga wani kuma kalansa sai a ce wankan tarwaɗa ne shi, shi ba fari ba, shi ba kuma baki ba. Sai ka ce wannan tsofi ne, wannan kuma yara ne. Haka sha'anin Ubangiji, da ka duba kawai sai ka ɗau darasi mai girman gaske. Mu kula da abin, akwai aya a ciki, mu kai hankalin mu gurin. Akwai ayoyi a cikin halitta ta Allah. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid.
Gaske.
To haka in ka da cikin matan su ma, da ka kalli mata sai ga su ma haka, sai ka tafi da darasi, wata doguwa ce, wata gajera, sai ga kuma wata fara, wata baka, sai ga wata mai jiki, wata kuma siririya. Haka wata wankan tarwaɗa, ita ba fara ba, ita ba baka ba. Haka kuma ko ɗabi'un kuma sai ga daban-daban shi ma.
Gaske.
To wannan ɗin kaɗai ka kula kawai ya isa darasi. To haka kuma idan inda za ka zo cikin jinsin aljanu su ma, a zube ma aljanu mazansu da matansu su ma ka kalle sai ka kalansu daban.
Gaske.
Su ma aka ci wannan aljanu ne maza, kalansu daban. In aka zo ɓangaren aljanu mata, su ma kalansu daban. Haka in kuma inda za a zube ma dabbobi su ma haka. Haka kuma inda za a zube maka mala'iku ka gansu. Kai, Allah sarkin halitta.
Gaske.
Da za a zube ma mala'iku ka ringa ganin mala'iku, su ma sai ga yanayin halittar su ta daban.
Fi kulli shay'in lahu ayatu tadullu ala annahu wahid. To shikenan, da aka yi wannan halittun, sai Allah ya tsara wa kowa yanayin jikinsa daban, yanayin yadda zai mu'amala daban, yanayin yadda zai tafiya daban.
Na'am.
To anan shine sai Allah.